Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiyarki kuwa?
Ina fatan haka.
Kamar ya?
Kamar yadda na sanar da ke.
Ban fahimce ki ba.
Ina son ki taya ni da addu'a.
Me ya faru?
Ba ni da tabbacin abin da zan sanar da ke. Kin ga kuwa? Ba shi da amfanin faɗa miki.
Akwai.
Ki gaya min menene amfanin haka?
Zan taya ki jin ciwo idan na raɗaɗi ne, idan kuma na akasin haka ne, za mu yi tarayyar da ke cikin farin ciki.
Ba za ki gane ba ne ba.
Zan gane, amma idan kin so na gane ɗin.
Altine.
Na'am.
Ya kamata a ce kin fahimce ni.
Na fahimce ki. Ina fata Allah ya warware maki damuwarki da matsalarki.
Amin ya Allah. Na gode sosai da shawarwari da ke bani nagari. Kuma insha Allahu zan yi amfani da su. Barin ƙarasa gida ko?
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Umma sannu.
Amina, lafiya na ganki jikinki sanyi-sanyi kamar kazar da kwai ya fashe mata a ciki? Me yake faruwa?
Umma, wata tambaya nake son yi miki.
Ina jinki.
Amma don Allah kar ki ɗauke ta da wata manufa. Gaskiyan al'amarin kawai nake son ji.
Wannan wace irin tambaya ce?
Umma, wane ne mahaifina?
Wannan wace irin tambaya ce kike min haka, Amina?
Ki haƙuri Umma. Don Allah ban yi wannan tambayar don ya ɓata miki rai ba.
Kuma da na san zai ɓata miki rai, da ban yi ta ba. Kawai dai ina son na ji gaskiya ne saboda na samu nutsuwa a cikin zuciyata. Ji nake kamar zan mutu idan ban yi wannan tambayar ba, amma don Allah ki haƙuri.
Don me za ki min wannan tambaya?
Umma, ina son na san amsan ne kawai.
Amina!
Inna lillahi. Ban san tambayar za ta ɓata miki rai ba, wallahi da ban yi ta ba. Na kasa samun nutsuwa ne, shine nace bari na tambaye ki. Ko na sama wa zuciyata nutsuwa da sukuni.
Gaskiya ne, kin kyauta. Gwara da kika yi min wannan tambayar. Tunda ke a wajenki shine mafita.
Ban gane ba, Umma.
Yanzu kwa za ki gane.
Baba, ni ban gane me kake so ka ganar da ni ba. Wallahi na kasa gane komai.
To, ai nan ba da jima ba za ka gane.
To har zuwa wani lokaci kenan?
Gaggawan me kake? Ka daina gaggawa. Kawai dai abin da zan ce maka, ka buɗe idonka. Kar ka kuskura ka rantsa ido, kana rantsa duhu za ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata ka dinga yin wannan a cikin zuciyarka, ba sai ka bayyana shi a ciki a fili ba.
Baba, dan Allah ina so in maka wata tambaya.
Allah sa na sani.
Dan girman Allah, shin na taɓa aikata maka wani laifi ne wanda baka ji daɗin sa? Dan Allah idan akwai abin da na maka, dan Allah ka sanar da ni, baba.
Oh, wallahi ba kamai, baka taɓa min kamai ba a duniya.
Alhamdulillah. Ashe dai za a bani auren Amina.
Ai ko ƙanshinta.
To me yasa?
Haka kawai ra'ayina ne.
Baba, dan Allah.
Baba, ya magiya kamar ɗan gidan makafi? Baran shaida ma da kai da Amina haihaita haihaita har abada.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Baba.
shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guda da gaba.
Umma, ki haƙuri. Don Allah ki yafe ni. Tun da na taso ne hankali. Ban taɓa ganin ki a cikin wannan yanayin ba. Hakan ya tsorata ni. Na yi matuƙar jin tsoro da fargaba, tare kuma da nadama.
Nadama kuma?
Eh, Umma.
Bai kamata ki yi nadama ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda abin da kika faɗa min, kin yi gaskiya. Gaskiya ce ma ta baki ƙwarin gwiwar tunkara ta. Ki gaya min abin da ke cikin ranki kai tsaye ba tare da kin yi wata fargaba ko nadama ba.
Subhanallahi.
Ban ga laifinki ba ko kaɗan. Amma ina so ki sani, idan kika ci gaba da biye wa zuciyarki, to wata rana za ta kai ki ta baro ki.
Na sani.
In tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani, Umma.
Wane ne ya baki damar ki tare ni ki gaya min, ki furta min wannan maganar kanki tsaye?
Babu kowa.
Ki gaya min gaskiya, Amina.
Gaskiya na gaya miki, Umma, ba zan miki ƙarya ba.
Amina, kar ki sake ki canja ko nan gaba. Kar ki sake ƙawaye ko zuciya su kai ki su baro ki. Lalle idan kika biye wa son ranki, to za ki nadama ko bayan raina, ba baki nake miki ba.
Insha Allah ba zan bari haka ta faru ba. Zan so ki alfahari da ni ko ba kya duniyan nan.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba.
Abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba.
Adam, ka ce min in zo nan gurin za mu yi magana, kuma na zo ka yi shiru.
Wanda bai
Ka kalle ni sosai mu yi magana.
Ina tare da ke.
Wani abu yana shirin faruwa.
Ba shirin faruwa yake ba, ya ma riga da ya faru.
Menene shi?
Ki yi haƙuri, Maimuna.
Me kake nufi da na yi haƙuri? Baba ya ce na yi haƙuri, Inna ta ce na yi haƙuri, kuma kai ma ka zo kana ce min na yi haƙuri.
Dole ne na ce da ke ki yi haƙuri, Maimuna, saboda ba ni da wata kalma da zan furta miki bayan wannan. Amma ina so ki sani, har na koma ga Allah, ba zan samu wacce nake so kamar ki ba, domin kin ajiye min tarihi na har abada.
Ka gaya min da kalaman da zan fahimta, ba na gane komai a cikin wannan kalaman naka masu sarƙaƙiya.
Zan bi umarnin mahaifiyata ne, saboda uwa ce a gare ni, ba ni da ikon da zan bijire mata. Ina fata za ki fahimce ni, sannan za ki yafe min. Wannan ita ce kalmar bankwana tsakanina da ke. Ki yi haƙuri, Maimuna, amma ki sani, zuciyar Adam ba za ta taɓa ajiye soyayyar kowa ba in ba taki ba. Ki yafe min, Maimuna, saboda an fi ƙarfina ne kawai.
Wata da zara ba shi ne abin nufi ba. Abin kwatance wanda bai sani ba. Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba. Wanda bai sani ba shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Me yasa ba za ta fahimci zuciyata ba? Me yasa ba za ta fahimci irin son da nake maka ba?
Wata da zara kyawun haɗi da kara. Idan
Ta san cewa ko ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kar ka mana haka, Adam. Kar ka bar ni, Adam. Kar ka bar ni a lokacin da ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wata da zara haske baya gushe ba.
Kai ne farin ciki
Sauti a rera in an yi ba gaza ba. Sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba. Sirrin tunani ba a san da mai sani ba.
Ki yi haƙuri. Kin ga duk abin da ya rabanka ne, in Allah ya yarda ba zai guje maka ba. Sha Allahu.
Wallahi ba zan iya rayuwa babu Adam ba. In babu shi mutuwa zan yi.
Ah, ba za ki mutu ba, me zai kashe ki? In Allah ya yarda ba za ki mutu ba. Adam idan rabanki ne zai dawo gare ki. Idan ba rabanki ba ne, ni kaina zan taya ki da addu'a Allah ya baki wanda ya fi Adam ma. Akan me? Ai addu'a zaki. Har zaki ce zaki mutu, koya zaki yi rayuwa babu shi. Amma balle ma ina miki fatan Allah ya sa ya dawo gare ki. Kuma Allah ya yarda shi ne ma zai dawo. Don haka mu je ciki, daina kuka, mu je. Mu tafi.
Kana tare da ni har za ka bari wani abu ya dame ka?
Amina, ina son ki.
Na sani, kamar yadda ni ma nake matuƙar ƙaunar ka.
Kar ki bari wani abu ya raba mu ko zuwa wata rana. Ni na san bani da kuɗi kuma bani da wasu qualities ɗin da mace za ta so a gurin ɗa namiji. Amma ina so ki sani da soyayyar ki kaɗai nake ado, kuma zan ci gaba da ado da ita ne har zuwa ranar da ƙasa za ta rufe idanuna.
Kar ka bari wani abu ya dame ka. Amina taka ce, kuma zan ci gaba da amsa sunar taka har abada.
Wata da zara ba shi ne abin nufi ba.
Me yasa kake tantama a kaina?
Babu.
Jamil.
Na'am.
Ina neman wata alfarma a gurinka.
Ta mece ce?
Ko da nan gaba zan maka laifi, ina roƙonka da kar ka hukunta ni da rashinka, domin hakan ba zan iya jurewa ba.
Sanki ba zai taɓa bani daman ganin laifinki ba ko aibinki, Amina. Saboda ya riga da yayi nisa a cikin zuciyarmu, ina tare da ke iya tsawon numfashi.
Na yarda da kowane irin hukunci, amma ban da rashinka, domin kai jigo ne a rayuwata, farin ciki na ne, kuma kai ne burina, kai ne mafarkina.
Na sani ba za ki taɓa min laifi ba, sai dai ni na yi miki laifi. Saboda haka tun yanzu kafin ma na aikata laifin, na ɗauki laifin akan kaina.
Jamil, wace irin soyayya ce wannan kake min? Kada soyayyar ka yi min yawa, domin za ta iya haukata ni.
Ko da a ce dukkan marubutan duniya za su taru, ba za su iya rubuta adadin soyayyar da nake miki ba, Amina. Haka zalika kalmomi na baki sun yi kaɗan su iya furta adadinta, don haka na baro zuciyata kawai.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba.
Wannan damuwan na menene?
Ina damuwa ne kuma ina godiya da yabawa akan irin karamci da ƙauna da kulawa zuciyar da babu komai a cikinta sai kai da sunanka. Kafin zuwanka rayuwata, ni baƙuwa ce a duniya, sai da ka zo sannan na gane kaina. Na gane cewa ashe ni ma mutum ce mai kima da daraja a duniya. Kafin zuwanka rayuwata, ni baiwa ce, sai da ka zo ka ɗaga martaba da darajata. Ka nuna min cewa ni sarauniya ce mai ƙarfin iko da dakaru.
Na baro zuciyata al'amarin domin kuwa ita kaɗai take ɗauke da wannan sirrin. Amina, Allah shi ne masanin zuciya, kuma shi ya san sirrin da ya ɓoye a cikin zuciyoyinmu ni da ke.
Ka mutunta Amina, ka bani kima sosai. Ka nuna ni a danginka da 'yan uwanka sun bani soyayya da zuciya ɗaya. Ka hana ni kalmar godiya idan ban nuna damuwa ba, me kake son na yi? Ka gaya min, akwai wata hanya da zan bi domin na nuna maka farin ciki na? Ko so kake wa zuciyata umarni domin ta fito fili? Ko so kake zuciyata ta fito fili domin ta rusuna a gabanka har abada?
Ba na son ganin damuwa a fuskarki, Amina, ko da ku na farin ciki ne. Abu ɗaya nake nema a gare ki kuma na san kin manta ne.
Menene shi?
Amina, kar ki bari wani ya shiga zuciyarki bayan Jamil. Idan kika min haka, kin gama min komai a rayuwata.
Na kulle zuciyata sannan na baka makullin. Ruwanka ne ka wullar da shi a ruwan maliya. Ruwanka ne ka bar shi a hannunka domin kula da alkawari a koda yaushe.
Na ji daɗin haka, Amina, na ji daɗi sosai. Na gode, Amina.
Wata da zara ba shi ne abin nufi ba. Abin kwatance wanda bai sani ba. Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba. Wanda bai sani ba, shi bai faɗi ba.
Ha'a, daga gidan kike kenan?
Wallahi tun ɗazu na zo in ce min baki a gida.
Wallahi mun fita ne.
Ina wuni, Jamil?
Lafiya lau, ya gida?
Gajiya.
Ya gida?
Lafiya.
Baba yana gida?
Yana gida.
To ai shi kenan.
Tun da na rako ki nan kuma gashi Altin ta zo gurin ki. Ni zan koma na ƙyale ko karasa ko kuwa?
To shi kenan.
Amma ina so ki kula min da kanki dan Allah.
Ina tare da kai.
A gaida gida.
To na gode.
To gaida gida.
Bye bye.
Bye. To ke kici tun ɗazu kina zaman jira na.
Ai in gaya miki akwai labari.
Allah Allah. To mu je ki bani.
Abin kwatance wanda bai sani ba. Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba. Wanda bai sani ba, shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Ba ni labari.
Saura kiris ku sha biki.
Biki? Bikin wa?
Biki na mana.
Kinga, Altine, ba ma yar haka da ke ba ma san wasa. Bikin ki ke da wa?
Dama muna haka?
To wannan wane ne wannan mai sa'ad ne wannan?
Nura mai sai da kayan kwalliya mana.
Nura mai sai da kayan kwalliya da na sani?
Kwarai kuwa.
Ashe shi ya saka idan muka je da ke sai ya dinga zaɓin masu kyau masu kyau yana baki, kuma ya ce ba zai karɓi kuɗin ki ba. Ashe shi da dalilinsa.
Kin ga laifinsa?
A'a, ban ga laifinsa ba. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin ƙawata. Zan so a ce an haɗa bikina da naki domin ƙarin cikar amincin da ke tsakanina da ke.
Ƙwarai, ni ma zan so haka. Sai kuma ƙaddara ta riga fata.
Haka ne.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin. Allah kuma ya nuna mana naku lafiya.
Amin ya Allah.
Larai, Allah ya mu mutuwa, zan ɗan fita kasuwa.
To gaskiya da ba malam, wallahi ni abubuwa sun fara damuna.
Menene kuma?
Saboda yarinyar nan Maimuna, abin fa ya ci tura. Tana ɗaki ba ci ba sha, sai dai ta hau gado ta kwanta ta ta kuka. Ni wannan abu ya fara damuna kuma ya dame ni, na rasa yadda zan yi.
Kai, yaro kenan. Har yanzu Larai Maimuna bata haƙura akan wannan lamarin ba. Wannan lamari na Maimuna da yake damunta na sha'anin soyayya. A ita soyayya daman lamarin haka ne, za ka so wani shi kuma ba son ka yake ba. To in ya ce ba ya son ka sai ka haƙura, sai kai ma Allah ya sada ka da masoyinka.
To ai ta ki ta fahimci hakan din. Ta ki ta fahimci hakan din.
To abin da nake so da ke, ki dinga rarrashinta. Kina dan wa'azar da ke kamar inda Allah ya zamanto cewa ya baki ilimi na addini, kika san siga iri-iri, to ki ci gaba da rarrashinta, kina kawo mata hadisai da nafsi da sauransu. Har Allah ya fahimtar da ita ta gane ta yadda.
To.
Eh. Yau daman shi amfanin ilimi kenan, irin wannan idan ya taso ka dinga faɗakar da mutumin da ya zamanto cewa bai san abubuwa ba. Ki rarrashe ta, ki kwantar mata da hankali. To ni saboda haka zan fita.
To.
Eh, zan fita.
A da lafiya.
Allah sai na dawo.
Wannan yarinya ni yanzu haka za ta yi mu. Ni da ta ɗauki shawara ta duk da tuni ba an wuce gurin ba. Amma bari in sake jarrabawa.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba. Abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba. Shi so ba a shirya su guda da gaba.
Umar.
Bala. Har yanzu na kasa haƙura da ita.
Wace ce haka?
Mai mulkin zuciyata.
Wace ce kenan?
Bala, ya kake min haka? Sanin kanka ne babu wacce zan ajiye a cikin gurbin zuciyata face ita.
Wace?
Amina.
Har yanzu baka haƙura ba kenan.
Abin da kake so na yi kenan.
Abin da ya kamata ka yi kenan.
Me yasa?
Saboda ba ta tare da kai.
Kuma shine aka ce maka ba za ta zama tare da ni ba?
Kamar da wuya, Umar.
To me abin wuya a ciki?
Zuciyar da ta ce ba ta son ka a baya, ko da ta dawo ta ce tana son ka, kai ka san ba gaskiya a harkar.
Saboda me?
Saboda akwai tsoro a wannan al'amarin, Umar.
Ko da yaushe ina maraba da ita, kuma ba zan taɓa ƙaryata ta ba.
Umar, ashe ba za ka rabu da damuwa ba kenan.
Fatan da kake min kenan?
Ba fata ba ne, wannan wajibin soyayya ne, kuma ka san wajibin masoyi ne ya fuskanci ƙalubale, Umar. Matuƙar ya ɗaura yin ɗamarar soyayya a rayuwa.
Yanzu wace shawara za ka bani?
Umar kenan, ko da na baka ma ba za ka karɓa ba, na san ka, Umar.
Ni na nema ka bani, ina sauraron ka.
Umar, ka san ne kawai ka rabu da ita.
Da rabu da ita?
Shi yasa da ce maka ko da na baka shawara ba za ka karɓa ba.
Kawai a bar maganar nan.
Bala, kar ka sake gaya min magana irin wannan. Zan iya ɗaukar komai banda irin wannan maganar da kake danganta ta a rashin so ne.
Ban yi mamaki ba, in dai so ne ya wuce gaban haka ma. Allah ya kyauta.
Amin.
Ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba.
Bayan Allah.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.